Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. A yau za mu kawo muku taƙaitaccen labarin ƙasar Finland, ga shi kamar haka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake zaɓen ƙasar Finland a matsayin ƙasa mafi daɗin zama da kwanciyar hankali a duniya. Ƙasar Finland dai tana arewacin European, tana kan iyaka da ƙasar Sweden, Norway. Ƙasar Finland tana da mutane aƙalla 500,518. Ƙasar tana amfani da yaren Finnish da Sweden a matsayin yare na gwamnati. Tsarin mulkin ƙasar tana bin dimokuraɗiyya ne. Yanzu haka ƙasar tana ƙarƙashin jagorancin mace a matsayin Firaminista, kuma ita ce mace mafi ƙarancin shekaru da ke riƙe da Firaminista, mai suna Sanna Marin. Sanna Marin 'yar jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) ne. Sanna Marin tana da shekaru 35 yanzu haka. An haifi Sanna Marin a 16 Nuwamba 1985. Sanna Marin haifaffiyar Helsinki na ƙasar Finland ne. Bugu da ƙari, ƙasar suna da shugaban ƙasa mai suna Sauli Niinisto, sai dai a tsarin mulkin ƙasar ba yi da fawa kamar Firaminista. Mafiya yawancin 'yan ƙasar mabiya addinin Kirista ne, suna amfani da church mai suna Evangelical Lutheran Church. Akwai mabiya addinin Islam da suka kai 2.7% a ƙasar Finland. Babbar hanyar samun kuɗin ƙasar ya ta'allaka ne kan masana'antu, wanda ƙasar ta ƙware wajen gyare-gyare, wanda ƙasar ta yi fice a duniya wajen gyara injuna da masarautun duniya ke amfani da su kuma masu inganci. Bisalam, duka-duka a nan labarin namu zai tsaya.